Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa, barkanku da saduwa da mu a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke ga a bidiyon baya, mun yi bayani a game da iPhone 13 Pro Max. So a wannan bidiyo insha Allahu za mu muku bayani a game da iPhone 13 Pro. Kamar yadda kuke ga, a kowane shekara suna fitowa ne kaman guda huɗu: iPhone 13 Pro Max, iPhone 13 Pro da kuma iPhone 13 mini, sai iPhone 13 haka. So insha Allah kasance da wannan shafi namu, za mu kawo muku bidiyoyi a game da dukansu sauran. Amma a wannan bidiyo namu za mu muku bayani akan iPhone 13 Pro. Kamar da kuke ga, wannan iPhone 13 Pro ta fito daga babban kamfanin da yake kera waya, wato kamfanin Apple iPhone kenan. So wannan waya an gudanar da ita a September 24, 2021. Sannan wannan wayan faɗin fuskanta ya kai 6.1 inches, wato faɗin fuskan inci 6.1, wanda zai baka dama zaga fuskan ya wadace ka. Wannan ɓangaren fuskan kenan. Sannan ta zo muku da kyamara guda uku a baya, wanda kowane kyamara yana da ƙarfin 12 megapixel, wato megapixel 12 ƙarfinsa. Kamar da kuke ga, wannan wayan ta zo muku da kyamara mai kyau saboda an ƙara ƙarfin kyamarar. Kamar da kuke ga, na iPhone 13, na iPhone 12 Pro Max ina ga 10 megapixel. So kaga yanda an sa 12 megapixel, so an samu ƙarin guda biyu kenan, da kuma wasu sabon tsare-tsare da aka zo da shi a kyamara. A ɓangaren selfie, tana da selfie kyamara a gabanta, wanda wannan selfie kyamara zai baka dama ka ɗauki hotuna masu kyau, wanda shi ma yana da ƙarfin 12 megapixel, wanda za ka ɗau hoto ba tare da ya yi maka wani jiki ba, haka zai ɗauka ma hoto mai kyau. Sannan abin da zai sake burge ku akan wannan waya, ta zo muku da wireless charger. Me muke nufi da wireless charger? Shine charger da za ka yi amfani da shi wireless ba tare da ka yi connecting ɗin charger ba. Abin da muke nufi a nan, shi wannan charger kawai in ka jona shi a jikin wuta, za ka ɗaura waya ne akai, daga lokacin kuma zai fara caji. A bayan wayan akwai wireless mic wanda yake amfani wajen wireless charger. Wannan ɓangaren charger kenan. Sannan akwai Face ID, tana da Face ID wanda security da zaka saita, wanda kana saita fuskanka za ga ya buɗe ma. Kuma sannan an kawo sabon upgrade akan Face ID, wanda idan ka saita shi, ko da ka sa mask ko kuma ka sa hula ko cap, so kawai kana nuna fuskanka a wayan za ta buɗe ma, saboda ƙarfin abunan kyamarar da aka ƙara na Face ID. Idan muka zo ɓangaren batiri, wannan wayan ma tana da batirin da zai ishe ka ka gudanar da aikin ka yadda ya kamata. Tana da batiri 3095 million amp hour, wato ƙarfin batirin ta 395 million amp hour. Kamar da kuke ga, ita batirin kamfanin iPhone suna da bambanci da sauran batiri, saboda su sai ku ga an sa batir ba shi da nauyi sosai, ba shi da nambobi sosai, amma kuma zai gudanar ma da aiki sosai, saboda ita ba sa barin application suna running a background kamar irin na Android ko sauran wani operating system. Su iOS, in kana amfani da application, daga zaran ka gama suke cire shi ta background. Kaga ba zai sha ma caji ba, ba zai sha ma data ba. Wannan ɓangaren batir. Muka zo ɓangaren network, wannan wayan tana da network 5G. 5G dai kun san network ne wanda babban network ne a yanzu, kusan ba network ɗin da ya fi shi. So wannan wayan ta zo da network 5G. Sannan ita wannan waya ita ce iOS 15 a operating system, ya kai kusan mataki na 15 a operating system. In muka zo ɓangaren memory, wannan wayan tana da memory ta ya fara daga kan 128 gig, 256 gig, 512 gig. Sannan ita ma wannan tana da 1 terabyte kamar na iPhone 12 Pro Max, iPhone 13 Pro Max. So an za muku bayani a game da kuɗaɗen storage option ɗin. Kamar da kuke ga, su suna zuwa da storage option ne. Kamar da kuke ga, storage option ɗin ya fara daga 128 gig zuwa 1 terabyte, kowanne da kuɗinsa. Duk wanda ka zaɓa za a in ka duk wanda ka zaɓa sai ka biya kuɗin shi. Kamar da kuke ga, a dollars na 128 gigabyte dan shine dala 1,049.
wanda kuɗin Najeriya ya kai 435,335, wannan farashin kamfani. In muka zo 256 GB, 256 GB ya kai dala 1149, wanda a kuɗin Najeriya shine 476,080 da 885, wannan 256. Muka zo 512 GB, ya kai kusan a dollars shine dala 1349, a kuɗin Najeriya 559,835 a naira kenan. In muka zo na ƙarshe shine 1 terabyte. 1 terabyte a dollars ya kai dala 1549, wanda a kuɗin Najeriya ya kai 642,835, wannan a kuɗin Najeriya. Kuma yadda kuke ga, in muka koma ɓangaren RAM, wannan wayan tana da 6 GB of RAM, wato 6 gigs of RAM, wanda wannan waya za ta baka dama ka gudanar da ayyukanka ba tare da yana shaƙe ma. Kamar da kuke ga, ko da bai kai 6 gig RAM ba, ko da a ce 2 ne ko 4, so za ga zai gudanar ma da aikin da wanda take da RAM ɗin da ya fita ma ba ta ba, saboda ba sa running in the background. Wato wannan shine iOS kenan. In muka koma ɓangaren colour, ta zo muku da colour sosai, saboda in kuka duba suna yawa kala mai kyau a wayoyinsu. Akwai irin su golden, su red, su pink, su blue, sai duk dai duk kalan da ya burge ka ka zaɓa. Muka zo ɓangaren headphone jack, wato wajen USB, so wannan wayan ba ta da gunsa abu nan, ba ta da wayan gunsa earpiece, wato headphone jack, amma kuma tana da ƙarfin Bluetooth wanda za ka yi connecting da abunan ɗinka da headphone. Muka zo ɓangaren refresh rate, wato sauri, tana da saurinta ya kai kusan 120 hertz. Kamar da kuke ga, a wannan a shekaran da muke cikin nan na 2021, wannan wayan tana da 120 hertz refresh rate, wanda kusan su ne manyan wayoyin da aka musu wannan ƙarin. Kamar da kuke ga, a shekaran ba iPhone 12 Pro Max tana da 60 hertz refresh rate, a wannan shekaran kuma aka kawo 120 hertz refresh rate. Kun ga kenan ya ninka shi. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye mu daga zarar mun ɗora. Kada ku manta da like da subscribe, sannan ku share ga 'yan uwanku domin su amfana. Insha Allah ku kasance da mu a bidiyo na gaba, za mu kawo muku bidiyo a game da iPhone 13 da kuma 13 mini. Kar ku manta ku danna mana subscribe.